Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. A yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Wannan Ce Kaddarar Mu, wanda Aisha A Bagudo ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin me wannan littafin ya kunsa. Littafin Wannan Ce Kaddarar Mu, babi na farko. Kwance Ummi ta take akan doguwar kujera mai zaman mutum uku a falon mahaifiyarta Mairo. Idanunta sanye da farin gilas wanda ya zame mata jiki. Hannunta riƙe da littafin Bulugul Maram, tana nazarin karatun da malamin Islamiyyar su ya koyar da su jiya. Sosai ta yi zurfi cikin nazarin don ba ta son ta zama koma a baya duk abin da ya shafi ɓangaren karatunta. Ba ta son malamin ya yi tambaya akan darasinsa, ba ta kasance cikin mutum ta farko da za ta so ma ɗaga hannunta domin ba da amsan tambayar da ya yi ba. Shiru ɗakin, baka jin motsin komai sai bugun zuciyarta da iskar fankar falon da ke kaɗawa a hankali. Tana cikin karatun ta ja numfashi ta tsaya tare da sauke nan nauyin ajiyan zuciya haɗe da jin tsaki a cikin ranta. Saboda jin motsi da sautin muryar wanda yake ƙoƙarin shigowa ɗakin. Yaya Ma'aruf ne tsaye a bakin dokin ƙofa ya ɗage labulen falon. Shi bai shigo ba, shi kuma bai koma ba, yana faman cicciza lips ɗinsa na ƙasa. Sanye yake cikin wani haɗaɗɗen farin yadin aba, ɗinkin rigar daidai gwiwarsa. Hannunsa ɗaure da agogon fata baƙi, sajen fuskar sana kwance sai sheƙi yake zubawa. Ga wani mayataccen ƙamshin turare da ya cika mata hanci tun tsayuwarsa. Gashin kan nan nasa ya sha gyara tare da askin afro kamar ko da yaushe. Yayin da idanun shi ke kallon cikin ƙuryar falon yana fuskantar sa. Kusan minti 2 ya ɗauka tsaye a gurin sannan ya ƙarasa shigowa cikin falon, bakinsa ɗauke da sallama wanda ya yi a ciki shi ma bata san yayi ba ne don ita ba ta shi take ba. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanunta a kan shi tana sake sauke ajiyar zuciya ba tare da ta amsa masa sallamar da yi ba. Haka da ta yi ya yi bala'in taɓa zuciyarsa, take ya ji wani duhu ya gilma a saman zuciyarsa da ma gangar jikinsa. Kamar ya yi mata magana sai kuma ya share ta don ya fita jin kan duk wani abin da take ji da shi. Idan takamarsa muskilanci ne to shi ya doke ta. Kuma idan da sabo ya riga da ya saba da wannan mugun halin nata kamar na mutanen farko, tunda ba yau ta saba yi masa ba, sai dai duk sanda ta yi baya sanya gurin cin kaniyarta. Ko yanzu ma tunanin abin da zai mata yake wanda zai dagula mata lissafi. Zuciyarsa ke umartarsa da ya ƙarasa gare ta ya soma da yayya ga littafin da ke riƙe a hannunta, sannan ya yi mata dukan mutuwa ya nuna mata a bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Amma tunawa da ya yi a cikin ɓangaren sa yake yasa ya ɗauke idanun shi akan ta yana jan dogon tsaki, sannan ya samu guri can nesa kaɗan da inda take kwance ya zauna yana cewa, "Mama na, kina ina? Idan ba kya ciki na san inda dare ya yi min, don ba na ƙaunar zama muhalli ɗaya da wannan fatlayin ɗin." Maganarsa ta doki kunnuwanta sannan ta wuce har cikin tsokar da ke makale da zuciyarta, sai ta ji tamkar ta tanka masa. Amma ta yi shiru don ta san mama tana cikin ɗakin. Ƙarshe ta sha kuka a gaban wannan mungun azzalumin, don haka ta ja tsaki a cikin ranta ta juya masa baya ta ci gaba da karatunta. Ta yi tamkar bata san da wani halittar zaune a gurin ba. Shi kuwa sai girgiza kafarsa ɗaya yake yana ciccin magani da jin tsaki. Ko cikakken minti 5 bai yi ba sai ga mama ta fito daga uwar ɗaka. "A'a, ashe Ma'aruf ne, saukar yaushe a garin kai da muke sa ran ganin ka gobe?" Sai da ya gaishe ta sannan ya ce, "Ban daɗe da dawowa ba, na ce bari na shigo mu gaisa da mama na." "Madalla ɗan albarka, ka kuwa kyauta da ka zo gare ni. Yaya ka baro mutanen Kano? Fatan duk suna lafiya." "Lafiyar salau, duk sun ce a gaishe ku." Mama ta faɗaɗa fuskar ta da murmushi. "Muna amsawa." Bayan sun gaisa da mama, Ma'aruf ya ɗan tsaya ya ji ko Ummi ta za ta gaida shi kamar yadda sauran ƙannansa ke rawar jikin gaida shi a koda yaushe. Abin mamaki ya ji ta yi shiru ta ki cewa komai bare ta waiwayo inda suke. Hakan ne yasa ya tattara hankalinsa da idanun shi inda mama take. Sai dai ransa yayi bala'in ɓaci, har yaushe za ta daina mishi kallon gane gani? Tabbas lokaci yayi da zai tsananta cin kaniyarsa, ya yi wa kansa alƙawarin sai ya gyara mata zama. Limshe idanun shi yayi har san da ya ji sautin muryar mama cikin kunnen shi. "Ke Ummita, maza tashi ki kawo wa yayanki abinci ki haɗo masa da ruwan zafi." Wacce aka kira da Ummita ta zumburo baki ta ajiye littafin hannunta tana ƙoƙarin miƙewa. Ta ji ya ce, "No mama, karki da kanki, a ƙoshe nake fa. Sai da na jika ciki na ɓangaren jiniya sannan na shigo nan." Na faɗa haka ne saboda baya buƙatar Ummi ta cikin lamarinsa, shi asali ma baya son kasancewarsa a duk inda take. Kallonta kawai na haddasa masa ciwon kai da ɓacin rai mara misaltuwa. Duk cikin family ɗin su babu wacce ya tsana kuma baya son kasancewa tare da shi kamar ta.
Ko ƙaunar ganin ta baya son, yana jin da yana da hali da ya goge ta a cikin ahalinsa. To ai shikenan, wani abincin zaka ci da rana a dafa maka? Mama ta faɗi haka tare da zama tana jin shi da hira. Kar ki wahalar min da kanki mama na, daga nan gidan big sister zani, ba kuma zan dawo ba sai dare. To shikenan, idan ka je ka gaishe min da ita. Cike da sanyin jiki Ummi ta miƙe tsaye ta ɗauki littafin ta ta nufi ɗakin mama tana cewa, aikin banza kawai malam. Ai ko baka ce a bar shi ba, daman ba wahalar da kaina zan yi gurin wani kawo maka abinci ba. Dan mai iya yin tsiya kawai ta ja tsaki ta zube akan bed tana sakin numfashi. Ma'aruf ya daɗe a ɓangaren mama suna zantawa, sannan ya yi mata sallama ya bar fat ɗin, kai tsaye gidan big sister ya nufa. A nan ya wuni zur sannan ya koma gida. Kamar kowane dare karatu take a falon su har sai da ta ji kanta yayi mata nauyi, alamun yana buƙatar hutu. Sai faman hamma take zubawa, idanunta sun kaɗe sun yi jajir, sai ka ce wacce ta sha kayan maye. Ya dai lafiya kuwa Ummi ta? Yau ma ko ciwon kan ne? Ki fa dinga sararawa kanki da yawan karatu. Kallon yaya Raihan ta yi don tuni har ta so maganin shi da shi da shi. Wallahi yaya ba ciwon kan ba ne, amma dai ina jin kaina yayi min nauyi. Baka ji yadda nake ji na ba yanzu. Ta yi maganar tana hamma yayin da ta miƙe tsaye domin shiga ɗaki. Tsaki yaya Raihan ya ja, ba dole ki yi ta jin kanki yana miki nauyi ba. Ta ɗan tsaya haɗe da juyowa suna fuskantar juna kafin daga baya ta sakar masa murmushi. Ya kake son na yi yaya? Dole na yi karatun nan domin ba na son na zama koma baya. Na fi son komai aka tambaye ni na zamo farko gurin ba da amsa. Ko ba ka jin daɗin yadda sakamako na yake fitowa? Ina ji mana, amma duk da haka kina buƙatar hutu ko don ki dinga ban dan bani lokacin ki. Murmushi ta sake sakar masa, shikenan zan yi ƙoƙari yaya, yanzu dai sai da safe, ta furta da wani guntun munafikin murmushi wanda iyakarsa gefen baki. Okay my wife, sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya. Daga inda yake ya huro mata iskar bakinsa. Murmushi kawai ta yi tana juya masa baya, shi ma ya san ba za ta maida masa martani ba. A hankali ya miƙe ya nufi waje inda mazan gidan da na unguwa ke zaune suna shan iska, har Ma'aruf wanda shi yake riƙe da wayarsa yana chatting da budurwa Mina. Washe gari Ummi ta a hankali take daga kafafunta tana tafiya kamar ba ta son taka ƙasa, don kusan duk sauran 'yan uwanta sun daɗe da dawowa daga makaranta. Tana shigowa harabar gidan da yaya Ma'aruf ta soma cin karo, tana ganin sa ta yi tsalle kamar wacce aka tsikara ta manne a jikin bango tana jiran ya wuce sannan ta shige ciki. Kallonta kawai yayi kana ya girgiza kai, duk da sauri yake saboda abokansa da ke waje zaman jiransa. Hakan bai sa ya ji zai iya barinta ba, don haka ba zato ba tsammani ta ji ya cafki tsintsiyar hannunta cikin nasa. Cikin tsoro ta juyo suna fuskantar juna, don dama ta kawar da fuskar ta gefe saboda ba ta son ganin fuskarsa. Ranta a matuƙar ɓata ta ce, wai me haka malam? Bai ce mata komai ba, ya soma jan hannunta da ƙarfin tsiya tana turjewa. Wai me haka yaya Ma'aruf? Ni ba na son wulakanci. Ta yaya ban shiga shirgin ka ba ka dinga ƙoƙarin shiga nawa? Ƙarya kike Fatline. Ke kika so ma shiga shirgi na, don haka dole ni ma na shiga shirgin ki. Ni zaki gani ki wani manne da bango kamar kin ga mungun abu. Ni ka sakar min hannu don Allah. Ya ki sakinta saboda ya ɗauki alƙawarin sai yayi maganin iskancin da ke damun tunaninta. Kai tsaye fat ɗinsu ya nufa da ita. Aiko take jikinta ya kama rawa don ta san mai kwatarta a hannunsa sai Allah. Addu'a ta shiga yi a cikin zuciyarta, Allah ya kawo mata ɗauki, saboda ganin yana ƙoƙarin kwance belt ɗinsa. A hankali ta soma motsa bakinta. Please, me zaka min yaya Ma'aruf? Kwakwalwarki da tunaninki nake son wanke miki, ya bata amsa yana tamke fuska. Sake tsurewa ta yi ganin har ya gama sunce bel ɗinsa. Ya zare daga jikin wando ya cilla saman katifa. Ta ce, please ka yi haƙuri, wallahi na bari duk abin da nake maka. Tsaki ya ja haɗe da ɗaukar ta ya maka ta a saman katifar. Ai daman kullum idan kika zo hannu haka kike cewa kin bari, gobe idan kin ga idanun mutane ki ƙara. Gara ma ki yi wa mutane shiru, don abin da zan miki har ki mutu ba za ki manta da Ma'aruf ba a rayuwarki. Don yau hukuncin ki sai na yi six da ki. Zaro ido ta yi a matuƙar tsoraci, bakinta da zuciyar ta rawa suke gurin cewa, me kace yayi Ma'aruf? Shegiya, abin da kunnen ke ji shi na ce. Kafin ta ce wani abu ya fusgo ta ta faɗo jikinsa, ya zara ƙaramin hijab ɗin da ke sanye a jikinta ya jifa da shi ƙasa, ya fara romansin ɗinta a zababe. Ita kuwa sake ta shiga aikin tutture sa da kuka, amma bai ma san tana yi ba. Haka yi ta abin da ya ga dama da ita, jin bata motsi ya bar abin da yake, sai a lokacin ya lura da yadda bata fitar da numfashi. Kiran sunanta ya shiga yi, amma shiru. Ya sa hannunsa ya tallabo ta jikinsa, yana kai hannunsa daidai hancinta, nan ya fahimci su ma ta yi. Da sauri ya shiga bayin da ke manne da ɗaki.
Ya ɗebo ruwa ya ɗan watsa mata kaɗan. Ta ja dogon numfashi ta buɗe idanunta a tsorace tana kallon sa, babu riga a jikinsa, jikinta ya kama rawa ganin haka. Ya ce, "Relax, ba abin da zan miki, matsoraciya kawai, ga tsoro ga ban tsoro. Maza ki tashi ki gyara fuskar ki, ki fitar min a ɗakin." A hankali ta janyo hijab ɗinta ta sanya, jikinta na rawa ta soma tafiya har ta isa bakin ƙofar ɗakin ba tare da ta ɗauki jakar makarantar ba. Ta ji sautin muryarsa, "Fatilayin, baki ɗauki jakar makarantar ki ba?" Bata juyo ba har sai da ta kai ga fita daga ɗakin gaba ɗaya, sannan ta juyo tana kallon sa a yatsune. "Ka miƙo min," ta faɗi haka tana miƙo masa hannunta. "Wannan kuma ƙarya kike yarinya, idan kina buƙatar jakarki ki dawo ki ɗauka, idan ba kya buƙata good, kina iya tafiya abinki, wannan ba damuwar Ma'aruf ba ne." "To ba za a dawo ba, ɗan iska mai fuska biyu. Ni daman na daɗe ina tunanin dalilin da yasa na tsane ka a rayuwata. Ashe dai kai ɗin tantiri ne mai fuska biyu, a baki Allah a zuciyar Fir'auna." Ƙoƙarin cafko ta yi, aiko ta kwasa a guje ta yi hanyar ɓangaren su tana haƙi. Tana barin wajen ya kwashe da dariya mugunta, sannan ya soma gyara jikinsa. "Shegiya, ashe dai ƙaryar rashin kunya kike, da kin tsaya kin ga yadda zan yi da ke." Sauya wasu kayan yayi saboda nan jikinsa sun dan soma ya matsewa. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, ya ɗauka tare da ɗaukar jakar makarantar ta ya fito daga ɗakin yana waya da ɗaya daga cikin friends ɗinsa. "Jafar, ga nan fitowa please." Eh, maganar yana ajiye jakar makarantar a bakin ƙofar ɗakin. Ya san ko ba ita ba wani zai gani ya shigar mata da shi ya kama gabansa. Bayan ya fito suka gaisa da sauran abokansa, sannan ya ja Jafar suka nufi unguwar Marchas gurin budurwarsa Suhaima, tun da ya dawo bai sanya ta a cikin idanun shi ba. Tsaye suke a bakin ƙofar gidansu, murmushi ta sake sakar masa mai narkar da zuciya a karo na biyu. "Ai na ɗauka ba za ka zo yau ba." Girgiza kai yayi cikin farin ciki ya lakuce mata hanci. "Ke ma kin san dole zan zo na ga gimbiyata." Sake yin murmushi Ma'aruf dina. "Na'am Suhaima." "Dan Allah Ma'aruf, kar ka juya min baya, dan mutuwa zan yi idan haka ta faru. Ina maka son da ni kaina ban san adadinsa ba, tun daga ranar da muka haɗu da na rasa gane kaina da tunanina. Na rasa da na rasa ka, ƙarar na mutu tun kafin lokaci na." "Ba na son jin wannan maganar taki, sau nawa zan ce miki ki daina batun mutuwar nan? Muna tare fa, kina cikin zuciyata, ke ce mace ta farko da zuciyata ta zaɓa domin inganta rayuwata. Idan babu ke Suhaima, ni ma am nothing. Ba za ki mutu ba sai mun kai ga mallakar juna, mun tarawa mama na 'ya'ya da jikoki masu kyau da ban sha'awa." Ya karasa faɗar maganar yana tsare ta da manyan idanun shi. Gaba ɗaya ya susuta mata zuciya yadda yake kiyarin ɗinta a soyayya. Yasa kullum take jin matsawar ba shi ba, ba za ta iya rayuwa da kowa ba. Tana alfahari da shi domin samun irin Ma'aruf babban sa'a ce. Duk macen da ta san ciwon kanta dole ta yi farin ciki, gashi ita Allah ya bata shi, ba wayanta ba balle dabarar ta. Jiya idanunta ta yi cikin son burge shi, sannan ta sake gyara tsayuwarta ta ce, "Ya kamata ka koma gida, ka ga yamma ta yi. Kar a yi ta neman ka." Ta faɗi haka cikin tsigar tsokana. Hararar ta yi, shi ma cikin shigar wasa ya ce, "Shikenan, tunda kin gaji da gani na zan wuce." "No, kar ka yi tunanin haka, ai ba zan taɓa gajiya da kai ba, na san kana dab da sallama ta, kuma wannan shine lokacin wucewarta." Murmushi yayi, "Ke ko?" Ita ma murmushi ta yi tana kashe masa ido, suka yi sallama cike da ƙaunar juna. A hankali ta juya ta nufi cikin gidansu. Tallafa kansa yayi cikin wani irin shauƙinta. A mota ma hirar Haima suke ta yi da Jafar har suka kawo gidansu. Jafar ya sauke shi ya kama hanyar gida. Ko da ya ƙaraso unguwarsu har an soma kiraye kirayen sallah, don haka ya tsaya yi sallah sannan ya shiga gida. A daidai zauren gidan suka ci karo da Ummi ta, kasancewar gurin da duhu sakamakon ba a kunna inji ba, ba tare da ta san da zuwansa ba, shi ma bai san da ita ba. Baya ta yi za ta faɗi ƙasa, ya yi saurin tallabo ƙugunta tare da riƙe hannunta ɗaya, ita ma riƙe yatsun hannunsa ta yi gam cikin nata saboda tsoro. Cikin haka gurin ya gauraye da haske, a matuƙar tsorace suke kallon ƙwayar idanun juna. Wani sabon bakon al'amari ne ya bakunci zuciyarsu. Akalla sai da suka ɗauki sama da minti 10 suna kallon junansu, sannan ya dawo hankalinsa ya tattara ya wurgi da ita cikin hargagi da matsanancin ɓacin rai ya ce, "Ke kina hauka ne ko wani abu na damun kwakwalwarki ne? Wallahi azum ki yi hankali da ni fa, idan ba haka ba zan iya karya ki a gidan. Dube ki kawai, mummuna mai shegen munin tsiya, fat lion kawai. Oya, leave this place, stop it kawai." "Babu inda zani tunda ba ganganci na yi ba, sannan ai kai ne fat lion din ba ni ba, kuma ai kai ne kake ƙoƙarin haɗa jikinka da nawa. Me yasa ba karni na faɗi ba? Idan ma mutuwa zan yi na mutu."
Yi min shiru, stupid kawai. Ke batun alaka ta jini, ke kin isa ki tsaya kusa da ni ballantana har ki tunanin zan iya haɗa jikina da naki? Ko da yake ke ɗin daƙiƙiya ce, ba za ki gane ba. Bari ki ji, ko ɗazu da kika ga na haɗa jikina da naki ba wai da son raina ba ne. Kai a lokacin ina jin babu hukuncin da ya dace da ke sama da wannan ne, sai daga baya na gane ci baya ne a gurina ko wani abu zan yi da mace ba dai da ke ba. Ke ko fuskar ki mutum ya kalla babu abin da zai ji bare ya. Dakata malam, kada ka sake ce min daƙiƙiya ko mummuna, don ko makaho ya shafa ya san waye mummuna cikin ni da kai. Zarab ta ji ya tafki tsintsiyar hannunta wanda ya ji tamkar bai riƙe komai ba saboda rashin kauri, yayin da kirjinsa ke faman doka kamar zai fito waje. Ni kike maida magana ina faɗa kina faɗa, sa'an ki ne? Dan ubanki ko Usman bai isa ina faɗa yana faɗa ba, bare ki ke ku caka da ke da loma ɗaya zan yi da ke na gama da ke. Idan an maka ka yi duk tsiyar da za ka yi, idan har ba za ka daina furta wannan kalmar gare ni ba har abada ba zan daina maida maka martani ba. Idan kuma baka daina ba wallahi sai na dinga maka abin da yafi wanda nake maka yanzu. Ta yi maganar kanta tsaye ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. Ya karaso gabanta sosai ya ja ya tsaya tare da tsare ta da manyan idanun shi. A hankali ya saki tsintsiyar hannunta haɗe da tura ta ta yi baya har gefen ƙugunta ya bugi bangon gurin. Aiko ba tare da ɓata lokaci ba ta ɓara baki ta soma kuka saboda ta ji zafi sosai. Hannunta riƙe da ƙugunta ta koma ihu, wayyo Allah, yaya Ma'aruf zai kashe ni. Bata san sanda ta ce Allah ya isa mungu kawai, ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta naɗe, ko kabarin ka na ci da wuta ba zan yafe ma. Ai kafin ta ƙarasa ya buge mata baki. Ki yi wa mutane shiru da wannan rababban bakin naki, wawuya kawai. Na sake jin kin buɗe wa mutane wannan banzar bakin naki da duk ɗoyi yake sai na cire miki haƙora na sake jin kin yi magana. Hannuwanta duka ta sa ta rufe bakinta da shi tana kuka, shi ko jin kukanta yake har cikin ransa. Ana cikin haka sai ga Raihan. Haba ya haba Ma'aruf, wai me yarinyar nan ta tsare maka a gidan nan ne kake matsa mata irin haka? Murmushin gefen baki Ma'aruf yayi sannan ya ce i an matsa mata, ko za ka ɗau mataki ne? Zan kuwa ɗauka yanzu tunda ba imani gare ka ba kuma ba tsoron ka ake ji ba. To bismillah, ina jiran ka idan ka isa ka nuna kwanjinka akan na taɓa wannan wawiyar yarinyar mai shegen munin bala'i. Ke ummi na, tashi ki shiga ciki, na gama da wannan banzan mara mutunci, har ni zai ce zai faɗawa babu daɗi. Matsa na ji masa ciwo zai san ko ni waye yau. Ya ware hannunsa yana ƙoƙarin kai wa Ma'aruf naushin wasa. Ai ko Ma'aruf bai ɗauki abin da wasa ba, ya zuba masa naushin fuska kafin ka ce mai tuni faɗan ya zama gaske. Kai kai, me ya haka? Me kuke ƙoƙarin yi? Ba dai faɗa za ku yi ba kamar wasu yara ƙanana. Haba Rehan, kai da ɗan uwan naka za ka yi faɗa? To ma tukunna me ya haɗa ku? Hajiya, samun sanai yana cin zalin ummita, ni fa dama wasa nake masa, kawai na ga ya mai da abin faɗa. To yanzu na gane dalilin faɗan, dama akan wannan mara kunyar kuke faɗa. Gaskiya duk kun zama manyan kwabo. Kai yanzu me ruwanka da zancensa da ummita, kamar baka san halin wannan shegiyar yarinyar mai rashin kunyar tsiya ba. Kuma dai menene, ai ƙarfin su ba ɗaya ba, kuma ma ummita har yanzu yarinya ce, ta yaya zai dinga bige mata a gidan nan? Bayan ke da Ma'aruf babu mai complain ɗin ummita, kowa tana zaune da shi lafiya. Ni na lura ma shine ke shiga harkar ta, ki gaya masa ya daina, bana so matakar zai dinga saka ta kuka zan canza masa. Tunda ya soma magana Ma'aruf ke hararsa ba tare da ya ce masa komai ba, don shi bai ga abin da zai ce masa ba. To shikenan na ji, ku yi haƙuri dukan ku, ke kuma sai ki wuce ki bawa mutane guri ko. Ummi ta juya ran ta ɓace ta yi ɓangaren su, tana shiga ta ji an ce ko ma ki yi sallama, ai ba ɗakin kafirai ba ne da zaki shigo wa mutane babu sallama. Ta juya tsumu tsumu tamkar kazar da ƙwai fashewa a ciki, ta koma ta tsaya a bakin ƙofa tana sake goge hawayenta, sannan ta yi sallama, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, mama ta amsa mata, ta shigo tana ɓacin rai. To ko ke fa, ke da wa kika shigo kina wa mutane ɓacin rai da su goge hawaye? Kamar jira take a tambaye ta, aiko take ta ɓara baki ta soma kuka har da shashsheka. Wallahi mama, idan Ma'aruf ya sake shiga sabgana sai na masa abin da ba a taɓa masa ba. Oho, ki ce dama ke da Ma'aruf ne, to kun fi kusa, babu ruwana, Allah ya sauwaƙa min mama. Ina ruwana da shi ƙazami ma irin sa, wallahi idan ina ƙaunar mutuwata to ina ƙaunar sa. Ni dai mama ki yi masa magana ya fita rayuwata. Allah ya shirye ki ummita. Ta wucewar ta kicin tana cewa ban san yaushe za ku daina wannan halin naku ba, kullum kamar wasu karnuka saboda faɗa. Gwamma ku gyara halinku, musamman ma ke da yake mace, gidan wani zaki. Haba mama, koyaushe bayansa kike bi, ba kya son laifinsa. Ai daman ni na san ba za ki goyi bayana ba. Ki yi wa mutane shiru, ba ga irin rashin kunyar nan ba, ina magana kina bani amsa.
Allah dai ya shirye ki. Bangaren Ma'aruf kuwa tsaki ya ja ya naɗa hannayen rigarsa ya nufi ɗakinsa. Kai tsaye toilet ɗin da ke cikin ɗakinsa ya shiga. Tap ya kunna ya tari ruwa a cikin madaidaicin bucket ya soma wanka. Yana tunanin iskancin da Ummi ke masa. Sam ya rasa dalilin da ya sa ta raina shi. Abin da ya yi ɗazu ya yi ne don ya tsorata ta kuma ta dinga jin tsoronsa, ashe a banza. Ba canzawa za ta yi ba, amma ya san maganin abin. Ya ci alwashin gyara mata zama ko da ko hakan zai yi sanadiyyar rugujewar zumuncin da ke tsakaninsu. Yana wanka yana tuna irin abin da zai wa Ummi ta don su fita rayuwar juna. Yana fitowa daga wanka shirya ya fito yi hanyar ɓangaren mahaifiyarsa. Yana shiga ya samu kannansa Jidda da Minal suna cin abinci. Suna ganin sa suka haɗa baki gurin masa sannu da zuwa, amma bai amsa ba. Ya nufi uwar ɗakan inda ya fi tunanin ummansa take. Suka kama kallon kallo. Jidda ta yi ƙasa da muryarta don kar ya jiyo ta, tace yanzu haka shi da Ummi ta ne. Minal ta ce su suka sani da matsalar su, ni na rasa wannan bala'i, san ba sa shan inuwar juna. Ai kuma duk yaya ne ya soma nuna mata tsana, ko ni ce fa ban yi maka laifin komai ba ka ce za ka tsine ni, ai sai inda ƙarfi na ya tsaya. Ni fa bana ganin laifin Ummita, don ko ni ce zan yi fiye da abin da take yi masa. Kullum a gurinsa ita ce mummuna, ita ce wawiya, ita ce fat lion. Jidda na kawowa nan suka kwashe da dariya. Kai yaya bai yi ba, kin ji wani suna wai fat lion? Ni na taɓa ganin a ce ana son uwa ba a son ya. Ai kuwa gashi kin gani a gurin yaya Ma'aruf kullum yana manne da uwarta, amma baya ƙaunar ya buɗe idanun shi ga diyarta. Suna cikin hirar ummansu ta fito daga ɗaki kuma duk ta saurari abin da suke tattaunawa. Ta ce to ya isa magulmata, sai ku yi abin da ke gaban ku, idan kuma kuka bari ya jiyo ku wannan matsalar ku ce, babu ruwana, don ko haƙuri ba zan bayar ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mana gaba domin jin yadda za ta kasance.